Salamu alaikum ‘yan uwana Muhammadawa Kanawa. Allah ya ba mu rayuwa mai kyau, ya zauna da garinmu lafiya, ya zauna da ƙasarmu lafiya. Da farko, mai girma gwamna ya yi wata da'awa wacce ni a waje na kamar mafarki ne ko wasan yara ko kuma nishaɗi. Domin a da'awarsa ya ce ya yi 85% na abubuwan da ya alkawarta. Ni kuma a fahimta ta da gani na, bai yi 15% ba. Domin ban gani a ƙasa ba, kuma irina da yawa ba su gani a ƙasa ba. Na farko dai, in ka zo ka dubi muhimman abubuwa da suka fi damun ɗan adam, akwai wuju-wuju wanda tun lokacin Kwankwaso aka kage ta, local government biyar ta shafa, har yanzu ba abin da aka yi a kanta. Na biyu, harkar lafiya. Har yanzu in kana ka je asibiti za ga babu magani, babu duk abin da kake tsammani. Wanda abin da kawai ake dan iya taimaka shi ma shine haihuwa, amma kayayyakin da suke supporting haihuwar babu. Harkar ilimi babu, ta lalace fiye da duk da ake tsammani. Typical example, kwanan an nuna Day Science Secondary School, wannan ita ce one of the best a arewa ma, amma an nuna ba benci, ballantana kujera, kuma 'yansu ajujuwan fitsari ake. Yawan yaran mu da suka zo suka zama engineers, doctors da menene, daga wannan makaranta suka zo suka yi. Ya ilahi, idan a cikin gari kuma state road, titi, a ce makaranta irin wannan ta zama haka, to yaya kuma za ka ce makarantu na ƙauyuka? An mai Hamza yana cewa wadda awi ma lam tuqimu alaiha bayyinatin abna'uha adiyahu. Amma duk wani claim da za ka yi, in baka da hujja, zancen banza kake. Mai girma gwamna, ka dubi Allah, ka faɗi mai gaskiyar abubuwan da suke au. Wataƙila abin da kake nufi da 85% ɗin nan, ko ka biya mutanenka buƙatar su, mutanenka na kusa da kai, ka biya musu 85% ɗinsu, ko kuma kai ka biya wa mutane, ka biya kanka buƙatar ka ta 85%. Sannan in ka zo ka sake abu, kai ka zo ka karya kasuwanci a Kano. Duk abin da muke takamar shi a Kano kasuwanci ne. Ka zo ba abin da ka fara yi, kwanan ka 4 zuwa 5, ka zo ka rusa filina na filin idi, kantuna wanda duk Najeriya ba inda aka yi kasuwa mai kyau kamar ta, kuma akallinta mutum 50,000 suna cin abinci da wannan kasuwar. Amma ka zo kuma kace da mutane ganima a zuwa ɗebi abu, ba ka fitowa sai da daddare ƙarfe 2. A ce gwamna, mai girma gwamna, ba zai fito sai ƙarfe 2 je barna, kuma mutum 2,000 duwa uku yara suna banka ana ihu wa za a ɗebi ganima. Ya ilahi, ko ba kai karatun addini ba, wannan san kayi karatun addini, gidanku gidan karatun addini ne. Ganima shine abin da aka yi yaƙi da kafirai aka ci, wannan ita ce ganima, kuma ita ma an san ina za a raba. Sannan ka zo dare a ɗaka ka zo ka rusa daula, wanda in ka batta ginin nan, ko kwacewa aka yi aka biya mutanen kuɗinsu, za a iya amfani da su ta wani wajen. Ka zo kantuna da yawa a filin su kuwa, kanti 99 ne a wajen, ka rusa shi. Ya ilahi, me kake aiming at? Barna. Yanzu 'yan kasuwa da suke zuwa da miliyan 10 a da, yanzu ba sa zuwa da miliyan 3, sabida ba abin da za a yi. Na uku, insecurity ya ƙaru. Kullum sai kaji an yi kwacen daba, an ƙwace abubuwan mutane. Nan Rumfa College sai ta kasance ba ta biyo, domin an ka biyo za a yi maka fashi. Ka gani, ka zo kana wani ƙawata tituna na cikin titin Nasarawa ko kuma titin GRA, wanda cikin gari, wanda nan aka zaɓe ka, babu titin da aka zo aka gyara. Duk mutumin da yake da mota, kowace irin mota ce, ni kana cikin gari, sai an sa a shekara ba sai ka san shock absorber ba. Amma abin da yake ban sha'awa, Malam Makama, shine akwai malamai 'yan duniya, wani a ran Juma'an nan da ta shige wai ike da awar kan cewa ba gwamna ba 85% aiki ya ba, 100% yayi. To ya kamata gwamna ka san waɗannan malamai, wallahi malaman duniya ne, ba gaskiya suke faɗa ba. Kuma su waɗannan malamai ka tambaya a baya ya suka zauna da Sardauna, Ya suka zauna da Ganduje? Dukkaninsu mutanen Ganduje ne, mutanen Sardauna ne, amma yau da ba sa nan, ba sa tare da su. Kuma malami mai haɗa shi da zancen abu? Allah ya ce wala taqfu ma laysa laka bihi ilmu inna sam'a wal basara wal fu'ad kullu ulaika kana annahu mas'ula. Kai me ka sani na siyasa? Me ka sani na ayyuka? Ka zo kana da'awa kan cewa an maka ɗari. Wai dalilin ɗarin da aka zo aka yi shine an dawo da Lamido. To 85% na Kanawa wallahi ba son dawo da Lamido. Kuma banda lalacewar mu a yau, ni dai tun da na taso ina ƙarami ban taɓa jin an shiga ana zakin dakaci ba, ballantana hakimi, ballantana kai kan sarki. Amma yau a zagi sarki, shi ma ya zagi mutane. Kuma ta kasance an zo wani ya ƙoƙari ya cire malafan na tasa, ka gani, aka bi shi da gudu. Sannan ina magana an jefe shi, an hana shi fitowa idi, ya fito an yi rigima, an kashe mutane. Sannan sanda aka zo aka naɗa shi ma naɗin farko, 'yan daba sun fi 500, domin kowace local government sai da aka nemo 'yan daba su zo gidan. Ba a kai, kowa ya san da rana ake kai sarki, amma shi da aka naɗa shi, don an san ba da gaske ake ba, sai cikin dare. Kuma sai da 'yan daba suka yi sati guda sannan suna gidan suna wai gadinsa. Ba baɗalar da ba a yi ba, an sha ganye, an sha giya, an yi banjo, an yi rawa, an yi turkaka. Wannan dawon ma da aka yi, the same thing aka zo aka yi, sai da ya fara zama a Gamma House. Sai ran Juma'a aka lalubo shi, aka kunso shi, aka yi abu. Kuma ya ilahi gamna, a ce wannan wani ƙaramin ma'aikaci ne a wajenka, sanda za a kai shi a cikin dare don ba gaskiya, da kai fa aka yi cikin dare ko kwana. Me ya kai gamna zai je ya kwana a gidan sarki? To ni mai girma gwamna, irin waɗannan malaman, wallahi ina kiranka a matsayin ni na mutuminka wanda ina respecting ɗinka, ka san inda za ka yi da su. Wallahi ba dan Allah suke zama da ku ba. Yau in baka gwamnan nan, wallahi ba ruwansu da kai. Kuma harkar nan ta mu ta Tijjaniya, son zuciya ita ta shiga aka ɓata ta. Ba don haka ba, ai ba taɓa samun division da rikici a Tijjaniya ba sai da Lamido ya zo. Kuma ni na faɗa kan cewa su yanta yi, in ana musu a kai ni ƙara, ina da hujjoji. Ƙaninmu ko ɗanmu, wannan kwamishina na harkokin addini, ai da shi shine dillalin ko. Kuma ina tambayar ku wa'annan malaman, saboda Allah, kafin Lamido ya zama sarki, a ina aka taɓa gani yayi zikirin Juma'a? Ina aka taɓa yin yayi wazifa? Kuma saboda Allah, tambayar da nake yi, a wajen wani malami ya karɓa? Ko duk malaman Kano, duk malaman Najeriya, matsayinsu bai kai ya karɓi ɗariƙa a wajensu ba sai yanzu. Shi da awarsa gado ce, ita da addini ba gado ba ne, addini na kowa da kowa ne. Sai wani abu, ai Annabi ya ce wanda ya fi kowa shine inna akramakum indallahi atqakum. Ba kai dan wane ne jikan wane ba. Ba ka jin wani ma ke cewa ina batta kamar kakanka jikan shehu ne, a wolo waye ba shi premier? Kuma in ja maka karatu baya, ko wa'annan malaman zamani, billahi allazi la ilaha illa, idan ba ku fita hanyar mu ta siyasa ba, wallahi za mu shiga hanyar ku. Ni da malami duk wayannan shehunan wallahi guda biyu ne a Kano nake ganin girman su. Akwai Sani Shehu Mai Hula Khalifa, Allah ya kara masa lafiya, bai taɓa jin sa a hayaniya ta siyasa ba, kowa na sani. Akwai shugaba na Sayyidi Bashir, wanda shi ya kamata ma ya zama halifar Tijjaniya, amma aka wata ƙulla ƙulla, aka yi amfani da kuɗi. Kuma da Malam Abubakar Gumi ya ce duk saɓan da ya haɗa da kuɗi yana da wahalar bari. Sannan me ya hana bana shehunan namu da Kaula ba su zo ba? Me ya hana bare ba su zo? Ai bare da suka zo, da suka san maganar tamu ba ta gaske ba ce, son zuciya ne, ai Bauchi suka je aka yi maulidin da su, suka je kuma Abuja suka yi addu'a ga shugaban ƙasa, kuma Allah ya karɓi addu'a nan tasu. Da haka ina kira da Allah, mai girma gwamna, ka san irin malaman da za ku yi abu. Shi Lamido wannan sarkin naku, da mu waɗannan malaman abokan cogensa ne. Kuma Allah ina nan, in ba dan ma ƙasar mu ana manta abubuwa ba, a je a dubo labarin Gideon, suwa suka kashe shi, ko ya Shi'a take da ada yanzu ya take, suwa suka kafa Shi'a nan garin, suwa suka kafa Shi'a, wa'insu abubuwan ba masu mun faɗa. Sannan na ƙarshe, mai girma, mai martaba ake cewa ko mai girma sarki, ka zo ka duba kakanka, Allah ya ƙara gafarta masa.
Ai aikin da ya yi shi ya qualifying ɗinsa, shi Ibrahim ya mai da shi halifa. Kuma da kana duba tarihi ka san me ake cewa siyasa, wallahi da baka shiga ba. Duk arewa ba wanda ya hidimtawa Halifa Murabus Sarkin Kano Sunusi kamar shi. Amma ya suka kare da Sardauna, korar sai daga cikin mulki, aka kai shi Azare. Allah a cikin ikonsa, gwamnatinmu ta PRP ta 'yan talakawa ita ta da shi. Ba a taɓa yin taro a Kano irin wannan ba. Wayannan iyayenmu wanda suka kafa PRP, wallahi da daga sauran ɗinki suke takalmansu. Ashe Allah ya sa abu da aka kaga da yake shi na ya samu rahama Allah, ine mu ai masa gafara da aka yi, kuma an masa gafara. To kai ma wallahi ka san wayannan malaman abu ne. Yau ina Malam Dan Ba'ura? Kuma mai shirya ce wa mallam yusahibna shadahana shadahatan, duk wanda bai biyo mu ba ya ce zai kauce, wallahi kowa za mu karo da shi, kowaye. Shi yasa nake faɗa haka a baya, ni akallanta na shekara 60 a Tijjaniya, kuma shi Imam Jani Allah gafarta mu shi ya bani, amma Lami da ya faɗuwa ya bashi. Allah dai ya gafarta mana, Allah ya sa ƙarshen mai kyau. To da farko dai mu gode wa Allah, mu gode wa Bola Tinubu, kuma yi masa addu'a Allah ya ƙara masa lafiya, Allah ya masa jagora, kada Allah ya bashi da iyawarsa, kada Allah ya bashi da ƙarfinsa. Kuma duk musulmi musamman na amu na arewa ya kamata mu tsaya mu ga halaccin da ya masa, abin da ya mana. Wallahi Allah ba taɓa samun shugaba da ya mana ba. Na farko sannan shugaban ƙasa Buhari ya rasu, Allah ya gafarta masa, duk abin da ya kamata a yi ya yi. Na farko dai sai da ya tura mataimakinsa har London ya taho da gawar tare da waɗansu jami'an gwamnati. Na biyu, jana'izan nan shi da kansa shi ya karɓi gawar a Katsina, da kansa ya rako ta zuwa Daura, da kansa aka yi musu sallah. Bayan an masa sallah aka binne shi da shi, ka gani? Ya kuma umarci dukkanin ministocinsa su zauna sai sun kwana 3 suna karɓar ta'aziyar. Sannan izo aka yi council na musamman domin girmama shugaban ƙasa Buhari, har ya mai da sunan university ta Maiduguri da sunan Buhari University. Ya ilahi, annabi ma ya ce wanda di ya kyauta maka kyauta masa. Allah kuma ya ce wa hal jazaa'ul ihsan illa al ihsan. Ka gani? Na biyu, abin da yi ga ubanmu, shugabanmu, jagoranmu Alhaji Aminu Alhassan Ɗantata, Allah ya gafarta masa, wanda ni na farko ban taɓa ganin mutumin da ya mutu har izuwa yau ban taɓa jin wanda ya la'ance shi wala sai Aminu Ɗantata. Wannan karama Allah ya masa, kuma Allah ya dubi zuciyarsa, shi yasa ya masa wannan. Na biyu, shi ya tsaya kan cewa lalle lalle tun daga abin da ciyaman yake so shine a binne shi a Madina. Shi ya tsaya iya sarkin Makka waya, da kansa ya ɗauka a yi masa wayar, suka yi magana, ya faɗi ga abin da yake buƙata. Shi kuma ya umarci gwamnan Madina kan cewa a kawo wannan gawa, aka yi mata karɓar da ba a taɓa yi wata gawa ba. Kuma abin sha'awa, Malam Makama, Alhaji Aminu Ɗantata shi ne mutum na uku a duniya da ya mutu outside Saudiya aka kai shi aka yi masa sallah a Madina. Ga shi ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kuma ni a imani na wallahi da Annabi aka yi masa sallah, domin tsakaninsa da Annabi da inda aka ajiye gawar bai mita 100 ba. To ni na taɓa jin limamin Madina da kunne na ya yi huɗu ba yake cewa wallahi Annabi na jin abin da muke cewa, ko ba za mu ji amsar abin da yake faɗa ba ne. Kuma a musulunce ko iyayenmu in ka je kai musu addu'a ko musulmai, wallahi suna jin abin da kake faɗa, raddi ne ba za su iya maka ba. Sannan aka samu wannan dama mutanen bu at the first time a rayuwa a ce sahun farko da za a yi sallah a Madina su ne a gaba, ba a taɓa samun wannan ba. Kuma aka buɗe baƙi'a ta zamanto kamar Wali Mai Giginya, Wali Mai Geza da sauran makabartun, kowa da kowa ya shiga. Ya ilahi, Banda Allah wa zai maka wannan? To sila Bola Tinubu. Sila ta biyu shine kyakkyawar niyya da Alhaji Aminu Ɗantata yake ta shi burinsa a duniyar nan kawai ya mutu a Madina a yi masa sallah. Bai taɓa kawo wannan gatan Allah zai masa ba, ka gani? Amma daman kullum ana jin abu ɗinsa, ya ce duk abin da yake yi dan Allah ne, kuma alheransa wallahi ba su fita ba sai bayan ya rasu. Har izuwa yanzu alheransa ake ta faɗa, ba za ka taɓa jin wani guda ɗaya ya faɗi wannan sharrin ba. To Bola Tinubu ya zo bayan wayannan abubuwa da aka yi, da kansa ya zo har Ƙoƙi yi ta'aziyya. Kuma abin da ya zo yi, purposely ya zo Kano don ta'aziyyar nan, wanda tun baya ya turo vice president ya zo ya ta'aziyyar nan, amma duk da haka conscience ɗinsa bai yadda ba sai da ya zo da kansa, ka gani? Kuma inda kowa zai san kan cewa jana'izar ta'aziyyar ya zo, daga nan gidan Aminu Ɗantata ba inda ya kuma sai airport. Ya Ilahi, idan mu ba mu addu'a alheri, mun goyi bayansa, mun masa addu'a, ai Allah ma zai dube mu. Wa hal jaza'ul ihsan illa al ihsan? Mene zai mana fiye da wannan? Dama Allah ya ce wa laqad karramna bani Adam. To ya karrama mu. Kuma Laraba sun ce fa in anta karramtal karima malaktahu wa in anta karramtal la'ima tamarrada. Ma'ana in ka girmama ɗa sai ka mallake shi, in ka girmama shege sai ɗauka tsoron sai ya miƙe kafa. To wallahi mu yanzu Bola Tinubu ka mallake mu, domin ka mutunta mu, ka mutunta addini, ka nuna mu naka ne. Kuma abin da Bahaushe ma ba zai maka ba, irin girmama wadda ike wa Alhaji Aminu Ɗantata kafin ya zama president, haka ya yi masa sannan ya zama president. Ni da ni sau biyu na leading ina zuwa gidan Aminu Ɗantata, bai taɓa yadda ya gaida Aminu Ɗantata ba sai ya risina. Sanda ya zama president, ƙanina shi ya ja shi suka je gidan Villa. Sanda aka je tambayi ciyaman, ina son ya gan shi official ne ko ina son su hira? Yace duk guda biyun. I ba su lokaci suka zo don girmamawa. Lift ne fa zai hau da mutum, kun san lift ba wahala, amma ya ce a'a, a ofis ɗinsa na ƙasa zai zo ya same shi. Isa shi mai kwan Aminu Ɗantata ya hau, shi ya sauko ya zo ya same shi. Kuma kowa ya ga sanda ya zo za su gaisa da ciyaman, sai da ya risa masa irin risina wadda yake waccan. Kuma ba security a wajen, daga shi ciyaman sai shugaban ƙasa sai Mahmud sai Mustapha sakatare sai ɗansa Sheyi. Duk da aka gaisa suka ɗauki irin wannan hotunan naku, sai aka ce a fita. Banda Allah ba wanda ya san me suka ci. Sai da minti 40, kuma abin da baya yi sai shugabannin ƙasashe yake, ya fito ya raka shi. To ya Ilahi, me muke nema a wajen shugaba fiye da wannan? Saboda haka ina kiran mutane, Bola Tinubu shuka ce ta Allah ta fito, ba wanda isa ya tsaye da ita. Kuma in ka zo ka dubi abin da ya yi a baya, wanda har Allah ya bashi wannan abin, ai alherin shi ya janyo. Ba a taɓa samun individual wanda ya da gwamnatin tarayya ya yi nasara irinsa ba. APC ɗin nan, ai Buhari ya yi takara sau uku, ya ce ba zai sake ba. Shi ya roƙe shi, ya ce ga abu, za su yi masa duk abin da ya kamata. Yadda ya zo ya shiga APC nan, kowa ya san Buhari inda yake, amma sai da ya kwana 40 a Lagos. Daga nan ake ɗaukowa kamfen. Kullum jirgi 9, 10 shi ke biyo shi. Da jirgi ɗaya ma gagara yake, a mota ake tafiya. Aka zo aka ci zaɓen nan. Da aka ci zaɓen nan, ina wajen sannan aka yi declaring ya zo, ya zo party secretariat. Ana ihu. Bayan an gama, ya ce to mu gode wa Allah, mu gode wannan nuna Bola Tinubu. Ya ce ba dan shi ba wannan murnar da muke ba ta yi ba. Amma da yake ɗan adam, dama Allah ce innal insana li rabbihi lakanud. Ƙarshe me aka yi masa? Ai ba butulcin da ba a yi masa ba. Na farko dai shi aka nemi a tsaye da shi da Buhari, aka ce Muslim Muslim ticket ba zai yi ba, ya haƙura. Yace ga matarsa sanata ce, aka ce a ba zai yi ba, za a haɗiye mushen da musulmi mace ba. Ya haƙura. Ya kawo wannan Attorney General ɗinsa na shekara 8 ina masa. Adebanjo ake da shi ko? Osinbajo ko? Shekara 8. Da duniya ta ruɗe shi, aka zuga shi da za a yi firamare.
Ya zo yi takara da Bola Tinubu, ya faɗi wanwar, har yanzu ba zai iya tashi ba. Ahmed Lawan ɗin nan, wallahi Allah ne mai da shi Senate President. To Bola Tinubu shi ma aka zuga shi, ija ija da babu, shi ma ya faɗi, har yanzu bai iya tashi ba. Yanzu na ina senate, ba za a san ma ina cikin senator ɗin ba. Sannan na uku, sakataren gwamnati na nan, wani ba Bishir. Wallahi muka masa na fara zuwa gidan Bola Tinubu, riga ka ta fi tasa kyau. Ka gani? Amma ƙarshe ya fake da addini, watan da ba ɗauki Kirista ba, su ba za su goyi bayansa ba. Duk ya haƙura da wannan. Amma da yake Allah shi ya masa tanadin ƙasar nan, ya haƙura har aka zo wannan, sai ga shi yau shi ne shugaban ƙasa. Kuma ba taɓa samun shugaban da mutane baki ɗaya suke goyon bayan su kamar ba. Ɗaya daga ciki yanzu in ka zo ka dubi state guda uku duk sun dawo nasa, kuma kawai ganin alherin da ake ne. Cross Rivers sun dawo, ko Akwa Ibom sun dawo, an ci Edo, ko yanzu ga in Allah da za mu samu Anambra. Ina da control na state 23. Saboda kamar yadda nake faɗa, Allah shine da zamani, Allah shine mudabbir umur. Amma ko gobe za a yi zaɓe, ni ya tabbatar Bola Tinubu in Allah da ya ci zaɓe. Abin da zai hana cin Bola Tinubu zaɓe abu uku ne: mutuwa tana kan kowa, rashin lafiya wanda ba zai iya tafi da ƙasar ba, kowa za a iya haɗuwa da shi, juyin mulki wanda ba a fata. Saboda haka mutane, in mun san alheri, to mu saka masa da alheri, mu zo mu zaɓe shi. Kuma ina roƙon Allah ya gafarta waɗannan shugabanni namu, ya haɗa mu da su aljanna, inda yau ta yi kyau suka gama lafiya, Allah ya sa mu ma mu gama lafiya. To da farko dai harkar sarautar nan ba abin da mara daɗi irinsa, musamman mu da muke fita. A da kafin wannan lokaci, Sarkin Kano a hierarchy shine na uku ko na huɗu. Na farko Sultan, na biyu Shehun Borno, na uku Sarkin Gwandu. Amma in taro ake da martaba da kima idan mutane, Sarkin Kano. Amma yau Sarkin Kano ya zama da shi da babu duk ɗaya ne a wajen mutane. Kuma sarki kamar na wancan shi ma da yake faɗa, wai an musu 100% don an zaɓe shi. Ban taɓa sanin sanda ake zagin dakaci ba a rediyo ko hakimi, ban ta sarki, sai a wannan lokaci. Sarkin da ya zo ce in matarka ta dake ka, ka dake ta. Sarkin da ya je biyu ke ina rigima da malamai. Sarkin da yake tafiya da 'yan daba. Sarkin da yake shiga social media. Saboda Allah, ai an abu da kuma in ya isa ya ce shi sarki ne na jama'a, ya fito ya tafiya a kafa kamar inda Sarkin Kano Aminu yake yi. Kuma abu marasha daɗi, yanzu Bola Tinubu nan, ai by tradition, sanda ya zo ya kamata a ce ya je gidan masarauta ya yi ta'aziyya, amma ina zai je tunda shi mai girma kotu ne, ko kotu ta ce babu wani sarki sai an tsaya abu. Kaga ba inda ya je, ko gidan gwamnatin, dan kada tsautsayi ya sa shi wannan sarkin naku shi ma ya je a haɗu da shi, bai je ba. Kuma sarkin nan Lamido, Allah ne ya bashi bayan sila kulla kulla da aka yi da Ganduje da Kwankwaso, wannan na faɗe ta a baya. Bola Tinubu shine sila. A gabanmu ya je ya yi dubale, ya ce in bai tsaya an masarki ba za a ɗaure shi. Amma yau ba wanda yake ƙi abu. Na ƙarshe, Malam Makama, a ce sarki ya je yana lacca akan siyasa a Ɗanbatta, ya je ke cewa mutane su ƙuri'a su ce makamin su. Dan Allah, dan Allah, ya kamata na yi masa wa'azi. Ya kakansa yi, kakansa fa abu guda ɗaya izo ya ce salasatu sundukin, akwati uku ne: akwai na munafukai, shine namu na yan NEPU, akwai na kafurai, akwai nasu na musulmai. Wannan ta hana iyayenmu da kakanninmu zuwa sallar Juma'a. Ita kaɗai yayi. In ban da Allah ya kawo rahamar PRP NEPU ta dawo da shi, ya nemi gafara, Allah ne sama koma. To kai ma wallahi ka fita da cikin wannan harkar. Kuma da ya kuke da Kwankwason, ai ya taɓa ce a kore ka, me dawo da yanzu kuke da? Wallahi daman Malam Abubakar Gumi ya ce duk saban da ya hada da samun kuɗi yana da wahala. Kuma dan Allah ka fito in ka isa ka ce billahi allazi la ilaha illa huwa, ba kuɗi ka ba aka naɗa ka ba, cancanta ce abu. Ka sake rantsewa da billahi allazi la ilaha illa halifancin da aka yi maka na Tijjaniya ba kuɗi ka bayar ba, cancanta ce. Ayin cancanta ce.
In ba a yi wa Sayyidi Bashir ba, ai wa Ɗahir Bauchi ko a Sale Sheikh Ibrahim Sale. Amma kawai tsautsayi da harkar kuɗi, dama Allah ya ce kuɗi shaidanci ne ko? To kada Allah ba mu kuɗin da za su halaka mu, kada Allah ba mu kuɗin da za su kama ɗagawa. A ƙarshe ina roƙon Allah, Allah ya sa gwamna ya yarda da cewa muna faɗar waɗannan abubuwa don a gyara, ba don muna ƙinsa ba, mutumin kirki ne. Kuma gwamna, ya kamata ka sani, za ka je ran da yawma la tamliku nafsun li nafsin shay'an wal amru yawma izin lillah. Za ka tuna Allah ce wala taziru waziratu wuzra ukhra. Hayaniyar da Kwankwaso da Ganduje suka kawo mana Lamido ba ta shafe ka ba, ko la'ada baka ci ba. Ko ka zauna ka gyara abubuwan nan. Kai ɗan sarauta ne, ka gaji sarautar nan. Ka gani? Mu daman Allah na so ba dalilin zumunci ne da mutunci muke ganin girman ku. Amma ta ɓare a wajen wallahi fa daidai. Malami daman ya muku baki. Ko da kai ba maka ma, ai kun gaji sarautar tunda kai jikan Waziri ne. Amma Malam Isa Waziri malami na ne, abokin aiki na ne, mutumi na ne. Allah ya gafarta masa.
Amin, masha Allah.
Muna fata, muna fata ku malamai, dan Allah ka ku tsaya iya malanta ku. Ni ɗin nan kamar na faɗa, mun ban da wa'ancan mutum biyu da na faɗa, Sayyidi Bashir da Khalifa Sani Shehu Mai Hula, dukkanin halifofin nan wallahi ina ganin girman su dan iyayensu ba dan abu ba. In Tijjaniya ce, wallahi gaba nake da su. In karatu ne, wallahi gaba nake da su. Kafin su yi karatu na yi, amma yanzu siyasar nan da sanin irin kuma kama ta sa na bar karatu, ba ruwana da karatun. Amma daidai gwargwado wanda zan bauta wa Allah ko ina da shi, shi kawai na riƙe. Amma karatu irin na a zauna a wannan cogiyan, a je a zauna gindin sarakuna ana neman abu, ni abin da Allah ya ba na isa. Kuma kai da kake zuwa kake faɗar wannan, in dai achievement ɗin gwamna shine wai kawo Lamiɗo ya zama sarki, to wallahi sarki gwamna bai mutane abin da ke buƙata, ko bai komai ba, domin rusa Kanon ya ba gina ta yi ba. Allah ya sauwaka.
Amin. Sai a sallama da masu saurare.
Jama'a.